نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzonsa ne. Na roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya ga Allah suka yi da'a, suka yi kyakkyawan biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka yi da'a, su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah nake roko, Allah ka tabbatar da mu kan aqidan Ahlus sunna, mu yi rayuwa ahli sunna, mutuwa ta kai Allah ka kashe mu ahli sunna, qiyama Allah ka tada mu ahli sunnati wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka ina sake jaddada godiya mai yawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ikonsa da ganin damansa ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga dare mai albarka, cikin wata mai albarka. Watan Safar yana da kwana daidai 16. Watan Safar yana da kwana daidai 16. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 1441. Hijira na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da shekaru ɗaya ɗaya 1442, 1442 tunda manzon Allah ya bar Makka ya kawo Madina. Wannan kuma yayi daidai da miladiyan Annabi Isa, wai shi ma yana da shekara 2020. Muna cikin wata kenan na Oktoba. Oktoba na da kwana 3. Sai ga munan kai tsaye a cikin masallacinmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantarmu na Darul Hadith, don gabatar da darasi a cikin littafi mai suna Hikbatun min Tarikh. Bayan babu shakka abu biyu nake roƙon Allah zuwa uku. Na farko, cikakken ikhlas. Allah ka ba mu ikhlasi. Kun san abin da yasa ikhlasi ke da daɗi? Dadin ikhlasi shine, wato in an ce ikhlasi za ka yi abu saboda Allah. Dadin ikhlasi ne Allah ko da yaushe yana nan, bai da ran da ba shi. Alif lam mim. Sai Allah ce mai Allahu la ilaha illa huwa, sai ce mai alhayyul qayyum. Dadin ikhlasi kenan. In kana yi don mutum ne, akwai ran da ba shi. In kana yi ne don ka jiyar da mutum daɗi, akwai ran da zai ransa zai bata, akwai ranar da zai ja baya. To ma in kana yi don Allah, Allah na nan kullum, kuma yana burge Allah. Ba ruwan Allah ko mutane nawa ne ko suwaye, lamarin Allah ne. Shi yasa bayan Allah, ko da mun zauna nan ba kowa, Allah na nan.
Allahu Akbar.
Ka kabbara Allahu akbar, Allah na nan. Kai ruku'u, Allah na nan. Kai sujada, Allah na nan. Ka hau minbari, Allah na nan. Ka zauna nan, Allah na nan. In ka sa Allah gaba, baka ganin kowa shi Allah. Amma wallahi Allah ce wa in tuti aksara man fil ardi, akthara man fil ardi, Malam Bahaushe ya ce yulilluka, ai bi mana yudilluka an sabilillah. She sun fidda kai kan hanyar Allah. Shi yasa ina roƙonku, duk abin da za mu yi, ku bar ikhlasi ya shiga cikin zuciyarmu. In ikhlasi ya shiga cikin zuciyanka, ba ruwanka da wani sarki, ba ruwanka da wani limami, ba ruwanka da wani dattijo, ba ruwanka da kowa. Abin da ka damu da shi kurum, abin ga Allah ya da kai.
Allahu Akbar.
Ba ruwanka da goyon bayan mai goyon baya, ba ruwanka da wato tawayen mai tawaye, tunda Allah na nan magana ya kare. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah ka cika zuciyarmu da ikhlasi.
Amin.
Ikhlasi abin da kuma yake kara da mutum bayan Allah cikin rayuwa shine confidence. Yana kara maka confidence sosai. Shi ana gani yaya Allah kenan. Shi yasa bayan Allah ku sa ikhlasi cikin zukatanku, sannan tashin alkiyama shi dai buɗe maka kofan gidan aljanna ka shiga. Abu na biyu shine bin Annabi Muhammad. Ko ya aiki ke da kyau, ko ya manufa ke da kyau, in ba irin na manzon Allah ba ne har yanzu ba a samu ba. Shi an samu ikhlasi sannan a samu kwaikwayon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zunubai dukkanmu muna da zunubai, muna da kurakurai. Ubangiji Allah, wanda muka tuna muka roki gafara Allah ka yafe, wanda ba mu tuna ba ma shi ma Allah ka yafe, wanda ma zai zo gaba ma mu yi Allah muna roƙonka kai ne mai yafiya ka yafe. Allah ka kashe mu ranan da kai Allah kake da mu.
Amin.
Bayan Allah, Fathu Baitul Maqdis, ina jin mun gama da wannan, mun yi karatun Baitul Maqdis, babban budi ne bayan Allah. An zo Madina, cikin masallatayya ukun nan inda aka fara shiga shine Madina. Aka je aka kafa daula, ana naka dawo Fathu Makka. Ana nan bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shekaru mai yawa sai gashi na an bullo kasan Sham. An kewaye Sham kusan wata 4. Baitul Maqdis an kewaye su kusan wata 4. She suka ce to yanzu sun sallama. Da suka sallama sai wannan bawan Allah ya zo, Abu Ubaida kenan ko? Abu Ubaida bin Jarrah shine asara Baitul Maqdis, shi ya kuntata musu. Suka ce mun sallama amma shaida ka'idodi. Yace menene ka'idan? Suka ce zo mu karanta maka ka'idan. Shi Abu Ubaida ya zo suna karanta mai ka'ida. Ka'ida na farko suka ce mun sallama, Baitul Maqdis na da makulli, yana da shafi, yana da key, ba ba kowa, akwai mutumin da ya kamata a ba. Cikin littafin mu mun yi karance-karance mun gano wanga ranan ya kai, sannan da wanda kuma za a ɗauki makullin a ba. Da muka yi nazari musulmai ne babu shakka, wanda za a ba makullin siffofinsa ba kai ba ne. She ce sha Abu Ubaida ya ce to ku karanta min siffofin mai shi. Suka ce dogo ne, kaza ne, ga siffa kaza, ga kaza, ga kaza. Abu Ubaida ya ce Umar bin Khattab kenan.
Allahu Akbar.
Ce Umar kenan, Umar kenan. Sai Abu Ubaida ya aika ma Umar, sai ga Umar ya zo. Yasa dalilin zuwan Umar kenan. Da zuwan Umar suka ce wanga shi muke gani cikin littafin mu za ba Baitul Maqdis. Umar ya karɓi, ina jin murga mu yi bayani. Bayan da Umar ya shiga, Umar ya yi kabbara, ya yi labbaik Allahumma labbaik, ya kare. Da sallah ya kai zai sallah, kun san ya kamata ya yi kiran sallah. An fi shekara aro aro malam ba yi kiran sallah cikin Baitul Maqdis ba. Yanzu za a yi kiran sallah, sai za a sa a yi kiran sallah. Nan da nan shai sahabbai, manya-manyan sahabban Annabi Muhammad, manya-manya gaggan sabon manzo Allah wanda suka rewa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka ce Umar muna rukunka, wanga kiran sallan muna da wato buƙata. Wani buƙata ne? Suka ce Umar, tunda manzon Allah ya rasu Bilal bai kiran sallah ba. Bilal ranan da ya ji manzon Allah ya rasu ya ce to shikenan ni ladanin mutum guda ne, manzon Allah ya kare. Yasa Bilal bai kare kiran sallah ba har ranan Baitul Maqdis. Ana karɓan Baitul Maqdis, Bilal na cikin sojojin da suka yi yaki aka karɓi Baitul Maqdis. Shikenan sai suka ce Umar muna roƙonka don Allah, tunda wanga babban budi ne, Madina shi ya kiran sallah, Fathu Makka shi ya kiran sallah, yau ma mun tabbatar inda manzon Allah na raye Bilal zai kiran sallah. Sai sa Umar muna roƙonka a nemo muna Bilal a roke shi ya so ya kira muna sallah mu ji kamar manzon Allah na raye yau. Nan da nan sai Umar ya kira Bilal ya ce Bilal, ka ji abin da sahabbai ke nema, na san ka yi alkawari ba za ka kiran sallah ba, za ka kara yi ma wani kiran sallah ba. Kiran sallah kun san neman a yi kiran sallah ko yin kiran sallah ganin dama ne ko? Yayin ka ga dama ka shigo ka yi kiran sallah, in baka yi ba ba laifi. To she ce shi ya yi na manzo Allah ya kare, bai ma kowa kuma ganin damansa ne. To wanga rana aka zauna da shi aka ba shi hankuri, da ya duba rana ne mai girma. Dan manzo Allah ya yi musu busharan kai ban Baitul Maqdis duka. Sai suka ce to Bilal ya kiran sallah. Da Bilal ya fara Allahu akbar Allahu akbar, shi aka fashe da kuka. Malam tunda manzo Allah ya rasu ba ji wannan muryan ba.
Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. To inda kowa ya kasa ne da ya kai ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sai kowa ya fashe da kuka. Bilal ya ta kuka, ya kasa kiran sallan, aka karɓi kiran sallan hannunsa, bai iya ya wuce ba. Bincika cikin tarihi. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, haka ake jin kuka, kana jin kuka malam, sai yanda yaro ke kara yana kuka, haka Bilal ke kuka, bai iya ya ci gaba. Sannan aka karɓi wannan lamari. Yanzu Baitul Maqdis ta zama na musulmai, magana ta kare. Mu yi bayani, suka ce sharati kuma na biyu, sharati na biyu, su nasara suna roƙon Umar kai ya ba da dama ya rubuta, ya sa sanction, ya yi sanction, ya rubuta agreement, yarjejeniya, ba Yahude da za a ba shi dama ya shigo Baitul Maqdis. Christians suna gaya ma shugaban musulmi, ga makulli mun baka, amma mun gama ka da Allah, kaka ba Yahudu, Jews, kaka ba su dama su shigo Baitul Maqdis. A Umar ya ce abin da kuke nema kenan ku bani. Suka ce, ya ce ai faɗuwa ya daidai da zama, dama mu ma ba mu son su. To sai ga yanzu abin Baitul Maqdis ta zaunu ƙarƙashin daula islamiyya, ƙarƙashin jagorancin Umar Ibn al-Khattab al-Faruq alladhi farraqa Allah bihi bain al-haqqi wal batil. Wanga shine abu kadan da muka so mu kawo cikin lamarin Fathu Baitul Maqdis. Na ba ku labari Umar, khalifofin manzo Allah, ba wanda bayan Allah zamanin sa aka samu aka yi futuhat. In an ce futuhat shine expedition. In an ce futuhat, expedition, bi ma'ana ana yake-yake, a shiga a ƙwace daula islamiyya, a karɓi wannan kasan, a karɓi wannan garin, kauye, tsansani, ƙauyuka, ƙasashe suka zo ƙarƙashin daula islamiyya mafi yawa sai ƙarƙashin jagorancin Umar. Umar malam, zamanin Umar, khalifancin Umar ya taka rawan gani ƙwarai, ya bar tarihi wanda yake Khalid jiddan, wanda yake khalidan, tarihi ne dawwamammen tarihi, ba wanda ya sai share shi. Shi yasa ƴan Shi'a wanga tarihin shede haushin wanga tarihin kurin ya kashe ku, amma tarihin na nan bai sakuwa. Bai Allah, Baitul Maqdis da aka gama an kuma ƙwace wani garin ko ba ƙwace ba, ta yau za mu tashi kan wannan. Na'am Ustaz, ja mu je.
فتح تستر والسوس.
Fathu Tustar. Fathu Tustar. Tustar wani gari ne kuma yana ƙarƙashin Iran ne, Farisawa. Shi yasa yanzu haka in kana son ka ga inda Tustar yake, yana Iran. Maguzawa ke wurin, su ma Umar ya kai musu hari. Da kuma wani gari da ake ce mai Asus, ya ƙwace Tustar, ya ƙwace Sus, duka ƙarƙashin daula islamiyya. Umar in ya sa kai ba gudu ba ja da baya, no retreat no surrender. Ta sa ga Fathu Tustar. Kowane yaki kuma yana da dalilin da ya sa kai wannan yaƙin. Ja mu je malam.
وأسر الهرمزاني.
Sannan kuma da kama Hurmuzan. Hurmuzan wani babban jagora ne, wani babban sadauki ne. Kai bayan Allah, Hurmuzan jarumi ne amma na arna. An ƙwace Tustar da Sus kuma aka kama Hurmuzan. Yanzu malam za mu tambaye malam ya aka yi. Malam ya ce to ga yanda aka yi. Ya aka yi malam?
سببها.
Malam ya ce ga dalilin yaƙin.
أن
Abin da nake son mu gane shine, duk lokacin da kaga musulmai sun fita an ce sun kai wani hari ko sun je su da wani sun gwabza, wallahi akwai dalili. Akwai dalilai. Zamanin manzo Allah akwai dalilai, yaƙin Uhud, yaƙin Ahzab, yaƙin Badar, Hunain, kowanne har bayan manzon Allah duk wani ma'araka da aka je aka gwabza, aka je aka yi ƙalubale, akwai dalilai. Na'am, ja mu je.
أن يزدجرد ملك الفرس.
Malai ce Yazdajar, shi wanga Yazdajirin ga shugaban Farisawa. In na ce shugaban Farisawa, yan Iran kenan, su ake kira Farisawa, Persians kenan. Na'am, sunan da maguzawa ne. In an ce maguzawa suna bautan wuta, Allah su ne wuta, shi suke bauta. To sai musulmai suka shiga musu, suka musu aika aika, aka dawo da su kan dini Islam. Shi yasa wa'annan da kuke ganin su yan Iran nan maguzawa ne jiya. Sabon manzon Allah suka yi kai kawo suka zama musulmai, kuma yanzu ba su da makiya, ba su da yan adawa kamar sabon Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Jamuje.
كان يحرض أهل فارس على العرب.
Malai ce kana yu'arridu ahla farisin ala al-arab, ya kasance shi Yazdajiringa yana wato ingiza, yana wato zuga Farisawa kan Larabawa. To kan wa kenan? Bi ma'ana musulmai kenan. Na.
حتى نقضوا العهود التي بينهم بعد القادسية وغيرها من المعارك الصغيرة.
Farisawa an samu kansu bayan da aka yi wanga lamarin duk baki aka kulla, an yaki aka ci nasara, sai ya je waɗanda musulmai suka ci nasara kansu aka yi alkawari, ya zuga su, ya zuga su, suka saba alkawari. Abinda shi wannan Yazdajar yake yi kenan, suka saba alkawari. Kun san yaƙin Kadisiyya, kuna tune da yaƙin Kadisiyya? To kun san ai Kadisiyya mun ci nasara. In nace mun ci nasara, sabon manzo Allah kenan. An ci nasara, aka karɓi, aka yi alkawurra, suka ce ba su tashi kai. She Yazdajar ya je zuga su, suka saba wannan alkawarin. To da suka saba wannan alkawarin, labari ya kai zuwa Madina, labari ya kawo kai sai wurin Umar, ai Kadisiyya sun tashi kan alkawari, kuma ga dalilin wanda ya tashi, dalilin wanda ya wannan Yazdajar ya wannan abin. To ja mu je.
وتعاقدوا على قتال المسلمين.
Bayan da suka saba alkawari, ba sallan saba alkawari ba, suka je kuma suka hada kai yanda za a yaki musulmai.
ولما بلغ الخبر عمر بن الخطاب.
Ai mana alkhabaru balaga Umar, sai labari ya kai zuwa ga Umar. Umar, an saba alkawari fa, har ma ana shirye-shiryen kai muku hari.
أمر سعد بن أبي وقاص أن يبعث جيشا إلى الأحواز.
She Umar ya ce ma Sa'ad ibn Abi Waqqas, kai magani yan Qadisiyya, ai kuna tune Sa'ad ibn Abi Waqqas shine wanda lokacin da Umar za shi yaƙin Qadisiyya, sai aka ce Umar bai kamata ka tafi ba, sai ya ce to wa ya kamata a tafi? Abdurrahman ibn Auf ya ce mu aika wanda ake ma suna Sa'ad ibn Abi Waqqas al-Asadu fi barathini.
في براثنه.
To kaga shi ya ci nasara, kuma da shi aka yi kulle-kullen wannan alkawarin, ya fi kowa sanin lamarin Kadisiyya. Sai Umar ya ce to yaƙin da kai ka ci nasara sun saba alkawari, shi sa tashi. Abin da nake so ne ka aika sojoji zuwa ga wani unguwa da ake kiransa Alhawaz. Na'am.
بإزاء الهرمزان.
Bi iza'i, in an ce iza, crash, ka je ka crashin su, ka crashin su. Sun saba alkawari, in ka je kaka musu da wasa. Sai sa ba wani zuwa ja musu wani magana ba ne mun zo ku yi musulunci, a'a, go and crush them. Kun san da ake crush ko? She ya ce me bi iza'i, wane ne? Rumuzan. Rumuzan ne shugabansu. Na'am.
فبعث سعد النعمان ابن مقرن.
Sa'ad kuma malam dama yana da janarori, daga cikin janarorinsa An-Nu'man Ibnu Muqarrin, shi ma sadauki ne, jarumi ne. Sai Sa'ad ya ce sojojin kai ne shugabansu.
فلما وصل النعمان إلى رام هرمز.
Rama Hurmuz kenan, Rama Hurmuz kenan, garin kenan. Na'am, da ya kai Rama Hurmuz.
خرج إليه الهرمزان.
Yana kai wurin shega Hurmuzan ya fito.
وتقاتل معه.
She aka yaki.
فهزم الهرمزان.
Aka kai ma Hurmuzan hari da shi da jama'ansa, aka rusa su gaba ɗaya.
وفر إلى تستر.
She sheka da gudu ya je Tustar. She sa dalilin yaƙin Tustar kenan. Kun gane karatu? An je Kadisiyya aka gwamza da shi. Bayan da aka gwamza da shi aka kashe mutanen da ya fito da su. She sheka da gudu ya je garin da ake kira Tustar. She Nu'man ibn Muqarrin ya ce wa mun ƙyale shi tsiyan shi yawa, a bi shi inda yake. Sai aka bi shi garin da aka je aka gamu da shi. Kasa ko gari bigiren da aka samu aka gwabza da shi, sunan wannan bigiren na Tustar, sunan wannan bigiren na Tustar. Shega Hurmuzan, sa'an nan kuma da wannan kenan. Na'am. Da Nu'man
ولحق به المسلمون حتى حاصروه هناك.
suka je wurin nan musulmai, illahiqal muslimuna hatta hasaruhu, suka je suka kewaye Tustar kuma suka mai hisar. Na'am.
وكثر القتل من الفريقين.
Malam, in da mu koma cikin cikakken tarihi, ba yaƙin wasa kai ba. An yaki sosai, an gwabza sosai, an kashe mutane. Musulmai sun mutu wannan rana. Hurmuzan ɓangaren sa ana mutuwa, ɓangaren kuma Nu'man ana mutuwa. Mutuwa mutane na faɗuwa ne kaman kuda. Ya kiya sallama, Nu'man kuma ya kiya sallama. Nu'man ya ce kai kanka she na kai wurin Umar. Yaki yayi yaki malam, ba alamar nasara fa. Su buga a buga, su buga a buga malam, don ya fito ne da niyya.
Wanga she ya ci nasara. Sabai kuma suka ki ja ba, suka ki ja da baya. Shi yasa malam ya ce wa kathura al-qatlu min al-fariqaini, an ai kashi yayi yawa, kisan yayi yawa, wanga ɓangaren da wannan ɓangaren. She musulmai manya-manyan sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nan da nan she suka kafa lajina, nan da nan suka kafa wani kwamiti, nan da nan suka kafa wani meeting, wani emergency meeting cikin situation room. Kun san situation room? Kun san situation room? Situation room wani daki ne. In Amerikawa suka shiga wurin nan to yaki zai tashi kenan. Yana White House, ana ce mai situation room. Manya-manyan generori su ake tarawa wurin nan. To she sabon manzo Allah suka kafa irin wannan wato lajinan nan, aka tara manyan sahabbai lafiya. Na'am.
حتى قال المسلمون للبراء.
Shi aka ce a kira mana Bara ibn Azib. Bara ya hankuri. A kira da aka kafa wannan lajinan nan, ana yaki ana kashe mutane fa, she generorin suka kebe, suka kafa wannan lajinan nan na meeting, emergency meeting, meeting gaugawa. Amma meeting nan ba kowa muke nema, Bara muke nema. Bara ya ce lafiya, lafiya, suka ce kai yaƙin ga, kai da kai za ci yaƙin ga, kai muke nema. Sunan shi Bara Ibnu Azib. To mu ji me yasa ake neman Bara? Malam, me yasa ake neman Bara?
وكان مجاب الدعوة.
Bara, dalilin bai Allah kawo neman Bara, malam suka ce mujabar da'wa. Bara sabai sun san shi, yana da wuya zamanin manzon Allah har ranar da aka kira shi nan Bara ya daga hannu ya sauke buƙata bai biya ba.
Allahu Akbar.
Bai in Bara ya ce Allah ina son kaza, shi Allah ya cika mai alkawari.
Allahu Akbar.
Akwai daidai su cikin sabon manzon Allah. Duba ko wuyanka ya ce Allah ya fitar, shi Allah ya cika mai alkawari, wuyanka ya fitar.
Allahu Akbar.
Mujabar da'wa an san shi. Sun yi rayuwa da manzon Allah, manzon Allah ya musu addu'a, sun yi zaman gaskiya, ba munafunci. Ba munafunci. An zauna da manzon Allah da gaskiya. Malai ya ce wa kana mujabar da'wa, ya kasance in ya ce Allah, she Allah ce mala'iku ku duba mai Bara ke so a biya mai buƙatar shi.
Allahu Akbar.
Shi yasa ana yaki ba nasara, she aka kirawo shi. Bi ma'ana yanzu muna son wa Bara zo ka kira muna Allah. Shi yasa da Bara ya zo, she suka ce ne
وطلب يا براء.
Ya Bara, ya kai Bara'u.
أقسم على ربك ليهزمنهم لنا.
Yi rantsuwa da Allah. Ka ce ma Allah, Allah ina rantsuwa da kai, ka sa mu ci nasara. Wannan kur muke son ka gaya ma Allah, kawai ya kare. Yana addu'a Allah na karɓa. Sai suka ce Bara aksib, yi rantsuwa da Allah, ka ce yawo Allah, yaki yayi yaki, ga munan sahabbanka, ka sa mu ci nasara, abin da muke so kurun kenan. She Bara yi, amma ku ji mamakin sahabin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga kullun na muku muna karatu da mun wani abu ya taso ɓangaren sahabbai, she mu duba da waliyan zamanin ga na makaryatan nan.
Ina.
Mun gane. She mu auna. Kaga yanzu aka an kirawo shi, wuri yayi wuri. Waliyin Allah ne, sahabbai sun tabbatar wannan yayi addu'a Allah na karɓa. Shi yasa yaushe suka nemo shi? Da wuri yayi wuri. Bara mujabar da'awa, an san Bara mujabar da'awa, mujabar da'awa. Da problem ya tashi shaka me? Shi yasa kai ka ce ni waliyi ne, ina kaza, ina kaza. Shi yasa inda ya kamata mu gane kai waliyi, da problem ya tashi shi ka zo. Amma problem ya tashi sai sai wisabule. Shi yasa kaga yanzu haka problem ya tashi, an kirawo Bara, kai ma corona ya zo, me kamata kai? Shi ka fito. Ai ka ce ba sabon ba, ka ce shehannan ku waliyan ma suna iya su fi annabawa, ko? To yanzu ga corona ya zo, malam me kake yi? Ana mutuwa. Duba ya kwashe mu cikin babun gawo. Corona ya zidda mutane sosai. Har ya kai ma asuba kana duba ka taba kanka ko kana raye ko ka mutu.
Allahu Akbar.
Wallahi na taba tashi asuba nace to da na tashi nace to na gode wa Allah. Domin mu aka ake jima ban dokan phone, domin da ka ɗauki no sha ce maka wani ya mutu, wani ya mutu, wani ya mutu fa. Da an ce wani ya mutu kuma shi ka ji wayyo Allah jikan shi taima da bai zuwa. Lafiya corona. To bai Allah yanzu mu koma cikin karatunmu. Problem ya tashi.
Sabon manzo Allah sun tabbatar cikin su akwai wanda in yayi addu'a Allah na karɓa ko, sunansa Bara ibn Azib. Suka ce ga sunan tsaye, yanzu muke neman addu'anka da Allah ke karɓan nan, zo ka tabbatar da shi yanzu. Bayan Allah kun ga sahabbai suka yi ma Bara, haka nake son yanku ɗan darikan Tijaniya da sufawa da masu wai Nasiru kaza da masu shehannai kaza, ku barin problem ya tashi ku ce Shehu ku tattaru ka ku samu ciki, ku dai mu ka ku samu, ku je ku ce Shehu ga problem.
Allahu Akbar.
Kamar yadda sahabbai suka kira Bara ibn Azib. Shi yasa yanzu za mu ci gaba mu gani problem ya tashi an kira Bara, me faru? Aka ce yi rantsuwa ka gaya ma Allah, Allah ya sa mu ci nasara, Allah ya kuranye mu ga musibar. Na'am.
فقال اللهم اهزمهم لنا.
She ya ce Allahumma hazimhum, ya wa Allah ka rusa su, Allah ka rusa su, Allah ka sa mu yi rinjayi, Allah ka yi raga-raga da su. Ai addu'an duka kenan. She ya kara guda kuma.
واستشهدني.
Sannan ka sa yanzu yanzu yi mutuwan shahada ni kuma.
Allahu Akbar.
Kaga waliyin gaskiya. Allah ka sa mutanen ga ƙarshen su kenan, ihzimhum, Allah ka rusa su. Ubangiji Allah ka sa mu yi nasara, ka sa mu ci nasara kansu. Sannan ni kuma Bara, Allah na san kana karɓan addu'a na cikin wanga yake, ina neman lahira, ina neman shahada. Kaga waliyan gaskiya. Ba ya zo ba ne yana neman mota Amadu Baba ba fa.
Allahu Akbar.
Akwai wanda ya zo kuma shin yana neman mota Amadu Baba. In dai kai ana karɓan addu'an ka kuma kana iya ka bar a kusumbo ya zama a kusumbo, she ka zo kana neman Benz Amadu Baba. Ka gani. A kusumbo. To don Allah wanda ke iya bar ruwa ya fito a kusumbo, ya dai zo yana neman Benz kakan mu Amadu Baba. Amadu Baba ya ce ya je an bashi Benz, she ya tafi. Amadu Baba ya ce kai dai je, Benz ya zo. She ya je har zai hau play, Benz bai zo ba. Yana maja Amadu Baba, ce maja Amadu Baba.
Allahu Akbar.
Mala akwai larabci wa maja Amadu Baba, an ga tanwa mu Amadu Baba bai zo muke faɗi ba, maja muke faɗi ba. Maja Amadu Baba, an ce maja Amadu Baba, maja Amadu Baba, ya ce maja Amadu Baba. Ka jo don Allah, wai kai wali, wai la'anatullahi ala kai ne la'anatullahi kanka, kai ne la'anatullahi.
Babba. Amin.
Kai kana Amadu Baba ya dago ne, sun zauna daki, shi Amadu Baba na tashi cikin dare yana sallah, shi ga Shehu na kwana tun bishi, shi ce kai wanga karya yake yi. Taura Amadu Baba ya dago. Kaga in ba da Amadu Baba ya dago da Bensin shi ya tafi. Don Allah in je ana karɓan addu'anka kana ka bar ruwa ya zo a kusumbo, shi ka kana neman Benz, wura Amadu Baba yi addu'a Benz ya sauko sama ma. Kaji karya. To Allah ya kare mu baki ɗaya. To kaga wannan shi Bara ibn Azib nan da nan ya ce Allahumma hazimhum lana wastashhidni, sannan ka kashe ni nan samu mutuwan shahada. Me ya faru?
وكان البراء يومئذ قتل أكثر من 100 رجل مبارزة.
Wannan ranan nan malam ya ce mubaraza kurin da aka yi irin yan combatantin da ake yi fiton fiton nan ya kashe mutane daidai 100. Bara shi kar ya kashe mutane 100. Bara ibn Azib wanga waliyan gaskiya kenan. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Muka ce Allah su wane ne? Yace allazina amanu wa kanu yattaqun.
Allahu Akbar.
Ba suna abin da ba gane ba ne. Amanu imani suke yi, wa kanu yattaqun suna bin ni Allah da takawa. Wannan waliyai kenan. Ba wali ya zo yana abubuwa ba. In kana bayani sha ce wai kai ne baka gane ba, amma abin da wali ke cikin batiniya ne. Allah ya gwada mana siffar sai ya ce amanu wa kanu yattaqun. Shikenan malam, me ya faru kuma Ustaz? Jamu je.
فهزم الله الهرمزان وقومه حتى ضاقت عليهم بلادهم.
Malam ya ce Bara na gama wannan addu'an hazamallahu alhurmuzana wa qaumahu hatta daqat alaihim albilad. Bara na sauƙi addu'an Allah ya rusa su, ya kuntata musu wuri. Kaga addu'a ya shiga, wali yayi addu'a, sahabi manzo Allah yayi addu'a, Allah ya karɓa, an cika alkawari, ana kallo gashi nan practical practical ya. Amma waliyan Karaman su duka baki da ba mu taba ganin guda da ido ba. Sai dai wani malami ya mutu shi ka ji wai shau ya kashe shi. Kai shau baka komi shi kashe. To Allah iya mun, Allah ya kare mu. Ja mu je malam.
وطلب رجل من الفرس الأمان من أبي موسى الأشعري.
Shikenan malam, da yaki yayi yaki, she wani bawan Allah cikin Farisawan ba ma guje ne, arne ne. Talabal amana, in an ce aman bi ma'ana mutum na neman security. Zan sallama amma ku tabbatar mini kamar in na sallama ba ku taba ni. Yaki yayi yaki, she wani ya zago ya ce malam yaƙin gaban yawa, amma sharati zan sallama amma na gama ku da Allah, ku bani ku tabbatar mini in na sallama ina da security ba kashe ni. Shine aman. Na'am.
فأعطاه الأمانة.
Wurin Abu Musa al-Ash'ari, shi Abu Musa al-Ash'ari ya ce lakal aman. Larabawa wanga abin yana da muhimmanci ƙwarai cikin rayuwar Larabawa. In ba Larabe ya ce lakal aman, ya iya doki danginsa duk baki da ya kare ka.
Allahu Akbar.
Su tun gabanin zuwan manzo Allah ba su wasa da shi. Domin in kai wasa aka san kai in an sallama maka kana yaudara, to ya bata sunan gidanku har jikokinka in baka da alkawari. Shi yasa Balarabe mafi yawa in ya maka alkawari, to yana wannan yana wasici ma da yaran shi da jikoki kan wannan alkawari. In ya ce ina bayanka, to ba isa ba, ba wanda sai ta baka. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da zai shigo Makka, shi aka hana shi shiga. Kajo wani Balarabe mushriki ne, shi ya zauna ya ce a'a, na san dai ba akidar mu guda ba, abin da Muhammadu ya kawo ni bai mini ba, amma na san baban Muhammadu ne Abdullah, Abdullah kuma baban shi ne Abdul Muttalib, Abdul Muttalib kuma shine baban shi kaza kaza, mu da shi mu hada dangi. Shi a ce kamar irin Muhammadu za a hana shi shigowa cikin Makka, ai muka yadda akwai ran da zai kare kanmu.
Na'am.
Shi bai tanka manyan Makka ba, ya kirawo yaran shi maza, ya ce da wani da wani da wani da wani da wani, ce ya ce ku bi ni, suka bi shi zai sai a gindin Ka'aba. Ya ce to na samu labarin Muhammadu ya fito Taif yana zuwa, kuma ina ji wai suna cewa wai bai shigowa, wanda ya taba shi ya taba ni.
Allahu Akbar.
Ha kai ya ce eh. Sannan ya je daga ni can ya ce da manzo Allah, manzo Allah ya zo. Shi yasa mushriki ya taimaka da manzo Allah ya shigo ya zauna cikin Makka. Shi yasa na gaya muku akwai masu amana cikin su.
Allahu Akbar.
Akwai wani lamari ma wani abu da zai same shi lokacin da aka je yaƙin Badar kenan, manzo Allah ya ce a imma kowa, amma shi wannan mushrikin nan ko ina aka same shi ko me yayi a yafe mai lafiya. Manzo Allah ya ce ina tune da alfarman da ya mini. Ke sa suna da wannan abin da ake ce mai aman. Wanga kuma nasiha nake yi, in ka ce idan aka siya bayan mutum ka saya da gaskiya, ka bar a san ka da gaskiya, ka bar labarinka ya yadu a ce ah wani yana bayanka, in wani na bayanka, ka bar a ta cewa in wani na bayanka kwanta ka yi kwana. Amma akwai waɗansu mu ba su da amana sam. Shi yasa dattawan mu manyan zango wanda suka gushe, Allah ya jin kansu, Allah ya sa sun huta, Ubangiji Allah ya saka su gidan aljanna.
Amin. Amin. Amin.
Wallahi an san su da adalci da amana. Da adalci in ya kama maka baya magana ya kare. Amma yanzu kaga wani kare shi kuna dariya, ya shirya maka wurin mutuwa. Amma kare shi kuna dariya. Gama ana yana ce wanga yayi akwai ranar shi, lokacin shi ya kai, ku dai ku ƙyale akwai lokacin shi. To kaji mushrikai ma suna da amana. In sun sallama maka suka ce suna tare da kai, komai bai samun ka. Amma yanzu aka ga ma tafiyan Ahlus sunna, dan sunna bai da aminci da dan sunna. Kuma barin ga muku, kun ga rayuwar ga ba shi wani ya faɗi sannan ka tashi mu. Shi yasa ku bar addu'a wai fadu, kai kana neman yaushe wani zai faɗi, saboda faduwar shi na ni in take advantage in me. Ba shi wani ya faɗi sannan kai ka yi nasara bo. An iya da nasaran shi nan kai ma ka ci nasara, da daukakan shi kai ma ka samu ɗaukaka, da samun shi ka samu samu, da lafiyan shi ka yi lafiya, da arzikinsa ka yi arziki. Ba shi ka roki Allah ka yi dabaru shi ya samu illa ba. Shi sa ku bar addu'a mutane su ji kunya sannan ku ci nasara. Allah ya kare mu baki ɗaya. Shi yasa Asanti yayi abaici ya ce wai sausuniya oncha menene Alhaji oncha du ko oncha kunu oncha du.
Yeah.
Aya asanti ya bugo aya. Kuma gaskiya ne. In kunun nan nawa kenan? In ka ce bai samun tara, kai baka samun 10. Shi yasa Allah kare mu. Wa talaba al-aman, sai nemi wannan amanin nan, fa atahu al-aman. Abu Musa al-Ash'ari ya ce in ka sallama ba abin da zai same ka. Me faru?
فصار يدل المسلمين على مكان يدخلون منه إلى البلدة.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Ashe zuwan shi nan za ci nasara ne. Da ya zo Abu Musa al-Ash'ari ya ce to shikenan, ya ga Abu Musa al-Ash'ari ya cika mai alkawari, sai ya ce to cikin su nake. Kaga gidan an kasa shiga ko? An kasa shiga cikin wannan gidan sarautar nan. Ya ce na gwada muku hanyar da za ku bi. She gwada musu. Akwai wani wuri da suka yi irin kama a yi gini a kare, akwai wani escape ya sunan shi route. She je gwada musu, ya ce ku kuna son ba su samun ruwa da abinci, nan suke bi su je su kawo ruwa su koma su shiga. Shi yasa da ya nuna musu fa ya dallal muslimin ko ala makanin yadkhuluna minhu ila albalada, she ya gwada musu hanyar da su bi su shiga wannan garin. Na'am, she me?
وهو مدخل الماء إليها.
Yace wurin suke shigar da ruwa. Na'am.
فندب الأمراء الناس إلى ذلك.
Shugabannin duka suka kira mutane suka ce ga inda za mu bi mu shige su, sun sare ba iya shiga. Na'am.
فانتدب جماعة من الشجعان فدخلوا.
Aka zabi jarumai, jarumai sosai aka zabi, suka bi wurin suka shiga.
فدخلوا من الماء مع الماء.
Suka shiga tare da wannan ruwan.
وذلك في الليل.
Cikin wannan dare.
وجاءوا إلى البوابين.
Kaga in muna bayani ya kamata a baka picture nan ka gane. Kaga gidajen jiya ko ƙasashen jiya ko garruka, kamar Hausawa su suke ganewa, 'yan Kano da 'yan Zaria, akwai manya-manyan kofofi. In an kulle kofan baka shiga. Babban ƙofa ne sosai, akwai wanda ake yi da katako, da lokaci ya kai zamani ya sake ana yin shi da ƙarfe. In an kulle shi baka isa ba. Shi yasa wannan kofan an kulle. Shi yasa da aka kulle wannan kofan musulmai suka kasa cin nasara. Da aka nuna musu hanyar da za su bi suka shiga, da shigansu suka je wannan kofan suka buɗe kofan shi aka samu aka shiga. Kamar ranan da Hadiqatul Maut an kasa shiga, wannan bawan Allah gayo Abu Dujana kenan ko ya tuma yayi salle ya shiga ya yake su ya koma ya buɗe kofan. Shi yasa kun gane karatu yanzu. Na'am, to iri shi kenan. Na'am.
وفتحوا الأبواب.
Aka buɗe kofofin nan duka baki ɗaya.
وكبر المسلمون.
Musulmai suka yi kabbara, sabbai wa kabbara almuslimun, musulmai suka yi kabbara. Malami nawu ya gyara nawu. Na'am.
فدخلوا البلاد.
Suka shiga wannan garin.
وذلك قريبا من وقت الفجر.
Dab da sallan asuba suka samu suka shiga, don an shiga cikin dare ne, ana ta dabaru ya za a buɗe kofan, kan a ce za a buɗe kofan asuba ya kusa. Na'am.
وانشغلوا بالقتال.
Shi aka shagala da yaki, ana yaki.
حتى طلعت عليهم الشمس ولم يصلوا الفجر.
Har lokacin da rana ta hudo ba yi sallan asuba ba, ana yaƙin na sallan asuba. Na'am.
قال أنس:
Anas na ba mu labari, Anas bin Malik.
حضرت عند مناهضة حصني.
In kaga an ce munahadatu hisn bi ma'ana muqawama, munahada nan bi ma'ana muqawama, domin kaga an ce munahada bi ma'ana haraba wa qawama wa wajaha. Anas ya ce ranan da za a yi wanga ƙalubale, ran da za a yi wanga gwabzawa, ni Anas na wurin. Ya ce na zo wurin wannan hisnu Tustar nan ina wurin. Na'am.
عند إضاءة الفجر.
Ya ce dab da hasken alfijiri, dab da lokacin sallar asuba aka fara wannan yaƙin.
واشتد اشتعال القتال.
Ya ce muka shagalla muka ta yaki da su, don an mutu sosai, shi yasa yaƙin nan ba mu so mu ba su chance su samu ma su yi ƙarfi. Na'am.
واشتد اشتعال القتال.
Eh, na ai mun na yi bayanin wannan.
فلم يقدروا على الصلاة.
Ya ce yaki ta yi yaki, ba mu yi sallah ba.
فلم نصلي إلا بعد ارتفاع النهار.
Sai bayan da rana ma ta yi sama sannan muka yi sallah.
فصليناها ونحن مع أبي موسى.
Ya ce da muka gama muka ci nasara, she muka yi sallah tare da Abu Musa al-Ash'ari, bi mana Abu Musa al-Ash'ari shine jagoran mu, shine limamin mu, she ba mu sallah.
ففتح لنا.
Ya ce daga nan she muka ci nasara. Na'am.
وقال أنس: وما يسرني بتلك الصلاة الدنيا وما فيها.
Anas ya ce, ya ce wallahi in aka ce ga duniya da abin da ke cikinta da wannan sallan nan, na zabi wannan sallan nan da duniya.
Allahu Akbar.
Bi ma'ana ban taba wani sallah mai daɗi, ko kuma na yi salloli amma wannan sallan kai dadinta ya kai inda ta kai. Na'am.
وفر الهرمزان إلى القلعة.
Da aka ci nasara, Shawur Muzar ya gudu, ya bar jama'ansa ya gudu.
فتبعه جماعة من الأبطال.
She manya-manyan sahabbai, jaruman sahabbai suka bi shi.
Kaga abin da sas in ya gudu nan su bi shi, in ya je nan su bi shi. In aka ƙyale shi, akwai wani mutum in kuka ƙyale shi illan da zai ba kyau. Shi yasa ya kamata a gama da shi gaba ɗaya. Shi yasa nan da yaki yayi yaki, shi ya sabule kuma. Shi aka zabi manya-manyan sahabbai jarumai su bi Hurmuzan inda yake.
Fasara yarmi bisiham.
Wa farra Hurmuzan ila alqal'a, ko baka ba qal'a wurin.
Na karanta.
She ya shiga, in an ce qal'an na akwai wani castle, wani castle ne ya shiga cikin wannan castle ya kulle ƙofa ya hau sama. Kamar misali abi mutum she sheko da gudu da ya zo nan she shiga Darul Hadis misali, she kulle kofan ga kulle kofofin, she hau second floor, ku kuna kasa kuna bakin titi, yana second floor, ba ku ya kutuma ku hau, ya kulle kofofi yana sai wurin sabai yana kasa, shi ma yana sai shi kade. Ku ji abin da ya faru.
Fasara yarmi bisiham.
Yarmi bisiham, in an ce siham kibiyoyi, yana da kibiyoyi cikin kwari ya tara su da yawa, yana wurin yana halbawa, yana saman nasu suna kasa yana halbawa. Amma ku ji mamaki guda.
Fa asaba al-Bara ibn Malik.
Kowane halbi guda faɗuwa guda, bai miss. In ya halba sahabi ya kamata sahabi ya faɗi, in ya halba sahabi ya kamata ya faɗi, in ya halba sahabin ga ya faɗi, in ya halba sahabin ga ya faɗi. Sniper kenan. Kun san sniper bai miss ko? To Hurmuzan he was a sniper, sniper ne. Ko da yana sai nan, in ya targetin ka kana asawasi, in ya halba shi ya same ka. Akwai gwanaye sosai. Ko mu nan ma bayan la lokacin da muke zuwa muna farautar sunsun ga, akwai wanda ya halba sunsu ya faɗi ko kare wani magwani ne yana nan ce malam ni na wani kuma malam in ya jefa wurin hannun shi na dusin zai faɗi. Haka ne, wasu gwanaye ne, wasu kuma ba gwanaye ba ne. Ko wurin bolin ga kaga malam kai an ajiye maka ba kowa wo, ka sheko da gudu ka buga iska ka faɗi. Akwai wani aka ne. Wani ko malam ba za a je mai ba ne, za a bugo ne, mutane sun taru, ya shiga ya shiga ya buga kuma ya ci. Fadlullahi yutihi man yasha. Allah ko wani akwai wanda aka aje mai bolin, wani shugaban kasa ne za a fasa, aka bar aka ce shi ya zo ma ya dan buga kadan, ya kai yayi haka ya haka ya haka, ga bolin ba wanda ke taki shi ba kowa, da ya buga ya buga iska shi ya tashi hu pa, bolin na aje. Na yi dariya ƙwarai ran da na gani. Na san irin su Ronaldo ne ya ce kayan mazuku ne. Ce kuma yake ga kuma. To Allah ya samu gani. To shi Hurmuzan bayan Allah ya iya halbe halbe. Yasa wurin wannan halbin nan sai Allahu akbar.
Allahu akbar.
Karatun ganin na son muna yi ku ta tunawa da abin da ya wuce. Kuna tune Bara ibn Azib addu'a nawa yayi? Bara ibn Azib da aka ce addu'a nawa yayi? Na farko a ci nasara, sannan na biyu me? Shi yasa an gama wannan yaki har yanzu bai mutu ba. Wurin halbin ana ta halbawan she shi Hurmuzan da ya cir ɗaya ya halba she kan Bara ibn Azib. Yana halbin yana halbin sa yana samun sa she fari ya mutu. Dama ya roki Allah me? Ya roki Allah mutuwan shahada. Wurin Bara ibn Azib ya faɗi ya mutu. Bara ibn Azib shi rawaito hadisin da manzon Allah ya ce idza kana abdul mu'min ko idza kana al-abd idza kana
إذا كان العبد
idza kana al-abdu no al-mu'min kenan fi inqita'i. Na manta da hadisin dai. Yace nazala ilaihi mala'ikatun minas sama, na manta faro hadisin dai. Nazala ilaihi mala'ikatun minas sama bidul wujuh ka'anna wujuhahum ash-shams ma'ahum kafanun min akfanil janna wa hanutun min hanutil janna. Bara shirtun hadisin. Kaga ba zallan alarammobi ba ne kuma mayaka ne. Inda ya faɗi kenan Hurmuza ne kashe shi. Na'am. Wa majza'ata.
Wa majza'ata ibn Thawr.
Ya kuma kashe majza'a. Majza'a shi ma jarumi ne, ya kashe shi.
Faqatalahuma.
Bin duka ya kashe su. Ya halbi Bara, Bara ya faɗi, ana ji da Bara ya halbi majza'a shi ma ya faɗi.
Wa qala lahu Hurmuzan.
Sahabai na kallon shi sun buɗe ido suna ta kuwa kasa. She ya ce sa ya ce she Hurmuzan ya ce su don Allah ku aro min kunnuwanku. Yana sama ya ce ku ji.
Inna ma'i mi'ata sahmin.
Yace yanzu aka cikin kuben nan cikin kwarin nan ina da kibiyoyi daidai 100.
وإنه لا يتقدم إلي أحد منكم إلا رميته.
Ba wanda zai sa kai shi na kwantar da shi. Yace kun ga da nake na kashe kowa. At least ko ban kashe ba ina da dari. Ni kuma ban miss kuma ina da dari. Shi yasa kowane halbi guda nawa? Shi yasa darin da mutane nawa kenan? Shi yasa inda nake ga kowa ya ce kowa ya wuce nan, tunda ina sama ina kallon ku, kowa ya tako shi na kashe shi. Ya bar na tuna da Suhaibin Rumi. Ranar da Suhaibin Rumi zai hijira daga wato Makka ya zo Madina, she su Abu Jahal suka je suka kewaye, she hau dusi yana sama, suna ta fama da su zo. She ya ce musu duba wurin gaya muku, yana wurin in ya halba she su koma baya. She ya ce musu kun san suna na Suhaibin Rumi, na iya halbi sosai, ba wani halbin da zan yi she na kashe mutum. Shi sa ga yarjejeniya da za mu ni yanzu akan ina son yi hijira, ku kuma batun kuɗi ya dame ku. Ku je gidana wuri kaza na ajiye kuɗi kaza, wuri kaza kasuwa kuma na ajiye wuri kaza, wuri kaza na bisa kuɗi kaza, wuri kaza na bisa wuri kaza kuɗi kaza. Amma abin da nake so ne ku bani dama in je Madina, ku doki arziki na duka. Suka ce ka tabbatar kuɗin na wuri? Yace yana wurin. Malam da ya ba su direction kuɗin, in kaga gudun da ake yi. Shi yasa da suka sauka suna gudu da su neman kuɗin, shi ma ya sauka yana gudu za shi Madina. Sha Allah ce wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah.
الله أكبر.
Ya ɗauki ransa, kun gane ko? Ya wato ya sayar da abin da duniya Allah ya bashi duniya, ya ɗauki wannan ya sayar kurin don ya samu yadda Allah. Ga kuɗi kan ya kai Madina ayan ta sauko kan shi. Ya samu minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah ya sauka ne kan Suhaibur Rumi. Mu komo kan Hurmuzan. Shehu Hurmuzan ya ce masahaban Annabi Muhammad, ya ce kowane halbi da ya mutuwa guda, ina da kuma dari, mutuwa dari kenan. Sai suka ce me kake so?
فما ينفعكم أسري إذا قتلت منكم 100 رجل.
Ya ce to yanzu in na kashe ku mutane 100, in kuka kama ni wani amfani ke ciki? Na kashe 100 sannan kuka kama ni, da Allah ku amfani. Ya ce yanzu in kuka ta zuwa na kashe 100 sannan kuka kama ni, akwai amfani? Kaman ba amfani kenan. Sai suka ce to.
قالوا فماذا تريد؟
Sai suka ce Suka ce to me kake so?
قال تؤمنوني حتى أسلمكم يدي.
Ke ce Ku yadda in na sauko na shigo cikin ku ba ku taba ni. Ku yadda yanzu haka, ku amince min, ku agree kaman in na sallama kaina ba ku min komi. Suka ce to she me kuma?
فتذهبوا بي إلى عمر بن الخطاب.
Ya ce in na sauko zan sauko yanzu, amma ina son ku min alkawari ba kashi na. Suka ce ba mu kashe ka yaya? Ya ce ku kai ni wurin Umar, shugaban ku Umar, ku kai ni wurin shi.
فيحكم في بما شاء.
Shi ne in mun kai gaban shi abin da ya ga dama ya yi da ni.
Allahu Akbar.
Shi suka ce
فأجابوه إلى ذلك.
Suka ce to sauko ya kare. Don Allah wanda ya kashe Bara ibn Azib fa, ya kashe kuma Majza'a, to yanzu dai sauko mu gani. Ya sauko, sabon manzo Allah suka bashi ci da sha da abin hawa, tunda sun mai alkawari ba yaudara.
Allahu Akbar.
Kaka zama mayaudari. Ko kan mushriki ne kaka zama mayaudari. Ka san mushrikai su suna yaudara, amma mu Ahlus sunna kaku bar mu zama masu mayaudara. In muka faɗi abu ko da kan makiyin ku mu cika mai alkawari. Kaka zama mayaudari. Shikenan Ustaz jamuje.
ولما وصلوا المدينة.
Aka ɗauke shi sannu hankali, wasalu ka Wasalul Madina, suka kai Madina.
ولما وصلوا المدينة. قصدوا منزل عمر فلم يجدوه.
Yana cikin su fa ya kashe mutane, ya kashe mutane Tustar, ya kashe mutane ne, ya kashe su Bara, amma yana ciki an ba shi abin hawa ba daure shi ba, yana zaune yana ci yana sha, suna kallon shi har aka kai Madina. Da shigansu Madina, Ustaz, me ya faru suka shiga Madina?
قصدوا منزل عمر فلم يجدوه.
Da shigansu Madina sai suka je gidan Umar, manzil Umar, gidan Umar, ba Umar. Na Umar aka ce ba shi nan.
وأخبروهم أنه في المسجد.
Sheyayen gidan Umar suka ce ai ba shi gida, yana masallaci.
فلما قصدوا المسجد.
Da suka je masallaci.
وجدوه نائما في ناحية منه.
Shi aka samu Umar kaman ɓangare haka, kaman a shigo masallaci irin ɓangare inda alawa, so aka shigo ga Umar kwance wurin. Shugaban duniya gaba da wani zamani yana kwance, kuma ba irin masallacin mun gawa ga wulin carpet ga fan, a'a, irin su shammata shammatan nan ciki, kaga yana kwance ma wani turba yana jikinsa, yana kwance wurin, yayi kwana kan tabarma, wanda manzo Allah ya ce Umar fil janna, yana kwance wurin, wanda manzo Allah ya je gidan aljanna ya suke gidansa ya ga matan shi, gashi yana kwance. To ku ji me faru.
فقال له هرمزان.
Sai Hurmuzan ya ce,
أين عمر؟
Da suka shigo da shi, shi tambaye wanda suka shigo da shi, na Umaru, na Umaru?
فأشاروا إليه.
Shi suka ce gashi nan.
وخفضوا أصواتهم حتى لا يوقظوا.
Kuma da su nuna mai Umar, shi suka ce gashi, suka ce Hurmuzani kaka yi kuwa, yayi kwana ka tare shi bacci. Shehu Hurmuzani ya ce Umar ke ga, suka ce yi shirun, ba mu son kuwa, shi ke ga. Ya ce shi ke ga, Umar ke ga, Umar da in ya aiko aka Kadisiya aka rusa mu, shi ke ga, Baitul Maqdis shi ke kwancen ga. Suka ce shi ke kan.
فقال.
Shehu Hurmuzani ya ce,
أين حجابه؟
Ya ce na masu tsaro?
وأين حرسه؟
Na gad.
Allahu Akbar.
Ya ce musu Kisra da su Kaisar da su Mukaukis, manya-manyan duniya, da su Najashi, kan ka shigo wurinsu, da su Fir'auna, kan ka shigo wurinsu magana ne. Fir'auna, malumma Bani Isra'il na ba da labari, sun ce Annabi Musa ya yi shekara 40 sannan ya shiga wurinsa. Kuma kun san gaba sauƙi ba ne ko? Shi muka ce su rage, su rage, suka ce to kwana 40. Don Bani Isra'il na akwai magana. Don Allah in zaka je wurin mutum ka yi 40 days kana saye ƙofa, ai ba sauƙi ba ne. Mu Annabi Musa na bakin kofan fa yana fama ya za ya ga Fir'auna 40 days. Amma bayan labarin ga muku wani abu. In muka duba yadda maguzawanmu da arnanmu ke shugabanci nan, muna gane maganan da ake faɗi nan gaskiya ne. Domin yanzu haka wani ya yi wurin shekara 20 yana neman ya zai shiga Flagstaff House, ya shiga? Bai shiga ba. Ana iya a ce maka next week, next week a ce president ba shi nan, next week a ce ba shi nan, ba shi, ba shi, ka yi 3 months sannan ka shiga. Shi sa in an ce Annabi Musa ya yi wata ɗaya sannan ya ga Fir'auna, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Akwai alaman gaskiya ciki. Sai Hurmuzan ya tambaye sahabbai, to ina in an ce alhajib da hurrasin nan, ‘yan gadin nan kama da special guard, America suna da, in ka je White House akwai BNI dama suna nan su, sannan akwai kuma ya sunan shi su masu sa bakakin nan, na manta sunansu, akwai American ga sun bani sunansu yanzu, ba CIA ba, na manta sunansu, suke bin Bush, suke bin Trump, ka gansu sun sa coat bakake, sun sa space, suke buɗe ƙofar shi ana shiga, akwai sunansu, akwai sunansu. America nan ku bani sunansu, ba FBI ba, FBI na nan su akwai su, sun gaya mana sunansu yanzu. Duk wani ba American da ya san su ya gaya mana sunansu yanzu. To sunan suna nan. Bayan akwai sojoji, eh, wa Secret Service kenan, sunan suna na wurin, su ne suke duka ga suna kalle-kallen sama, ana kalle-kallen sama, ana zuwa ana komowa, aji ana zuwa ana komowa, kaga suna shigowa. Irin ran da ba mu yadda zo nan ga kun tuna yanda aka muna nan ko, kaga a zo a shiga a duba a shiga kusfa ana. To Hurmuzan na tambaya Nana Umar, shi aka ce bai da haji, bai da hurras, bai da kowa. Shi sa akwai wani shugaba da ya zo ya gani ya ce Umar ke ga ka ce, ya ce hakamta ko?
فعدلت.
Fame?
فعدلت.
Fa'adalta, fa'aminta, fanimta.
فنمت.
Yasa duk shugaban da kuka ga yana tafiya ba security, akwai alaman adalci. Ai adalci ne. Amma wanda kaga ana tattare shi, akwai problem. Ya san ya ci kuɗi, ya yi barna, komi na iya faruwa. Shi yasa bare ta tafiya da me gadi, ya ci kuɗi. Ana nan yanzu aka ana fama ci kuɗin mu.
Kuma kuna ta fada. Yanzu ga wani wai zai yi mocir.
Allahu Akbar.
Mocir. Wani wani baka batun mocir. Me zai batun mocir? Yanzu da Allah wani wai zai mocir ko? Wani kuma shi ma zai free SHS ko? Shi mai mocir nan, shi ka ta bayanin mocir. Ita bayanin mocirin ka. Kai kuma mai free SHS nan, kai ma kamar me? Kai ma ka ta bayani. Wanda shi na bayanin mutuwa, mutuwa. Kai kuma bayanin su, kowa ya ta yi nashi. Kai ba ta mocir, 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 in kun mutu ga inda zai da ku, in kun mutu ga ya ta yi.
Allahu
Ka gani ko? Za ku sami magana. Kai kuma batun su ku, kai ma ita yi, akwai fada ciki. She mun nan mu duba mocir za mu ka zabi ko batun su ku, ai ya kare.
Na'am.
Shi kenan ana nan she limamin su na kuma shi. She shi ya je ce shi bai son mocir. She ya zama problem. Wasu ba shi kwana 3. Ka Allah kuma shi na da daɗi, na rantse da Allah. Mun baka kwana 3. She shi ma ya je wurin taro ga Otumfuo, sannan kuma ga Akufo-Addo. She liman ya fara karatu, shi ma yana bayani, she liman kakai kuka, kai dai inda ka bar kuka kurin liman. She liman ya fara kuka, ya fashe da kuka, ya ce ya yi wani magana, an ba shi kwana 3, an ce ya resign ko ya ba da haƙuri. She liman ya ce inda na yi asanti shi da na yi. She liman ya ce kaman shi kwana 3 da ba shi ne jikan Bukari, kun san Bukari? Ku koma ku ji audio nan, mutanen zango. Mutanen zango. Babban magana ya muku nan, amma na ga hankalinku bai zo kai ba. Ya ce shi za ba kwana 3 cikin Ashanti region. Kakan shi ne Bukari. Bukarin nan shi ya yi rigima da Turawa lokacin da aka zo za a doki Golden Stool. Shi yasa yana Golden Stool nan, shi yasa yana gaya maka ne kai dan zango da ka fito Sokode, da kai da ka fito Maiduguri, da kai da ka fito Najeriya, kai wani kakanka yayi rigima Ashanti region ya zauna. Ana muku magana ku buɗe hankalinku. Shi yasa yana gaya muku kamar shi Asanti ne, yana limanci kan kasan Asanti, kakan shi kuma yayi rigima kasan ya zauna. Kai liman. Ku kuna san man limanci shi nan na Asawase kurun ne ko zango ne? In an ce limami Ashanti region, ko da yake mu Ahlus sunna ne, mu limami ne Sheikh Ismail. Amma ku ka ce wai limami Ashanti region ko? Don Allah Ashanti region Asawase kurun ne, Yelwa kurun ne. Kauyukan Asanti, Asantin nan duka suna ciki. Kauyukan Asanti su Ankasi, su Buakase, su Barkase, su duka suna ciki. Shi yasa yanzu in za a ce ya resign na, shi su duka su fito, shi mu gani da mu da su ake rewa cikin Ashanti region. Ka san kai ƙaramin shege ne.
Allahu Akbar. Sise.
Ai kun ce kun yi masa da mutane, za ku masa da limami Asanti. Ya ce kakan shi ne Buwakari, kai ma wane ne kakanka? Lokacin da za a yi rigima Ashanti region ya zauna, wani kakanka ya yi rigima? Wani bi kai kakanka na Sokode ne, wani bi kai kakanka na Maiduguri kamar mu kenan can, kai kuma wani bi kakanka Kano, wani bi kai kakanka Zaria. To shi kakan shi Asanti ne. Shi yasa da kuka push shi na Asanti sun send muku strong warning, amma ba ku gane ba. Strong warning da kuka gane lokacin da yake maganan nan, yana batun golden stool nan. Kun san wanda ke zaune golden stool nan aka yi rigima? Wanda ke zaune kan golden stool yanzu, Otumfuo ke zaune kai. Kuma liman na gaya ma Otumfuo, kakana na cikin wanda suka yi rigima abin ya zauna. She suka ga kamar liman na gaya musu magana ne, limancin kunna wai suna son su ƙwace. Sai suka ci kaka damu da juma'a, kai dai kai sallah. Da za shi sallah aka kawo mai sojoji da polisai. Ai ka bashi kwana 3 ko? Je ka fidda shi ka gani.
Allahu Akbar.
In mutum ya zabi abin da yake so, ku ƙyale shi mana. Abin da ya zabi kenan ko. Wai limaman zango ba su, ba, wai limaman zango ba su ya sunan shi, ba su siyasa. Sarakai, wa gaya muku? Ai ba wanda ke siyasa ya kai limamai da sarakan zango. Amadu Baba UP, Sarki Abdurrahmani, kakanmu Sarki Abdurrahmani UP ne, Malam Ladan UP, masu Malam Kataki, ga Malam Nuriya CPP ne, Sarki Mutawakilu shi ma CPP ne, su babannin dukkan su kowa yayi siyasa.
Ko ba ka ba? Suka fito fili fili kuma. Shi yasa su da suka yi siyasan nan, waye je ya gaya musu kamar saboda siyasan nan an fidda su kan wani matsayi? She da ku rena na Asanti ko? Wai ba wanda ya siyasa. Ku je ku karanta tarihin zango. Ko dai Alhaji, kakanni ba su yi siyasa ba? Sun yi. Amadu Baba saboda siyasa aka kore shi.
Kore.
Saboda siyasa. Kwame Nkrumah ya deporting shi, ya koma, ya sunan shi, ya koma Kano. Da Kwame Nkrumah ya rasu sannan ya kuma komo. Ku koma ku je ku duba tarihinku. Baka san tarihi ba. Wato in wannan abin da ranku ke so shi ba problem. Amma in wannan abin da ranku bai so shi ku mai da shi bawa. To shine yanzu sun kiya ku mai da su bayi cikin kasansu.
Kore kuwa.
Shi yasa in kun ya ku je ku fidda shi, ku je ku fidda shi mu gani. Ai kun ba shi kwana 3. Ku je ku fidda shi. Ku je ku fidda shi. Ku je ku fidda shi. Liman, kai dai liman, kaka yi kuka. Kaka yi kuka sam. Saya inda kake, tunda Buwakari ne kakanka. Magana ya kare. Ai, wallahi kuma shi na da daɗi, na rantse da Allah. Buwakari. Kun ga yanzu haka daga can, daga Accra, kun ga Ankarawa sun ce wai limanci Accra nasu ne ko? Ashanti Region, kun zo ba ku ko guda ba ku samu. Wallahi ni bai damu nawo, tun da Ashanti Region muke. Eh? Asanti ya ta limanci ba problem ba ne. Me problem ne? Ba problem ba ne. In ka je kasan Hausa, ba yanzu Maiduguri, akwai wani dan Asanti da ke limanci Maiduguri? Ba Barbarawa ke yi ba. Adamawa ba Fulani ke yi ba. Kano ba Kanawa ba ne. Asanti kuma Asanti yayi. In kun iya, ku je Tamale. Ku je Tamale. Ku je ku yi limanci wurin. Te Tamale ko ka je Bolga. Ka je ka ce mu yan zango kai ka gani. A gwada maka ligin namu ne. Ba dogon bai kuma ya ga maka gari namu ne. Baka zuwa garin mutum kana son ka rena shi, ba daidai ba ne. Wallahi, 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 kun ga Asanti mutanen kirki ne. Inda muke sallan ga kasan wane ne? Asanti. Masallacin Juma'a nasu ne. Kasan nan nasu ne. Suna zaman lafiya da mu, suna mutunta mu. Kuma Asanti na akwai Asantin Kramo. Shi sa renin mu da sunna yayi yawa ƙwarai. Asanti mutumin banza ne, arnan ga mutanen banza ne. Cikin Hausawa ma akwai arna. Eh? To kaji ko ina su ne. Shi sa ka ku bar batun siyasa ya zo kuna son ku doki ku yi reni da shi. Tunda ya fito fili ya zabi abin da yake, a ƙyale shi mana ko? Ko ba haka ba? Ai akwai limamai ko da muka sani sun fito fili su ma suna bin wani party. Ya su ba ku ba su kwana 3 ba? Akwai limamai sun fito cikin zangon ga. Akwai limamin da ke hawan mimbari ma yana yi ma wani party campaign. Ya ba ku ba shi kwana 3 ba? Ta ɓangaren Ahlus Sunna da Tijaniya duka akwai limamai, kowa ya kama inda zai kama. A ƙyale kowa ya yi nashi. Freedom ne, ko ba ka ba? Freedom of me. A bar kowa ya yi nashi. Wanda ya kama batun mocir, shikenan. Zana ma saman ka kana ta mocir, mocir. Wanda kuma ya kama shi ma batun free SHS, shi ma ya ta yi. Ko duba, yi campaign da kyau. Ko ku yi naku da kyau. Wayanga kuma ku yi naku da kyau. Mu muna kallo wanda zai muna. Ina so in na mutu ne ga yan inda ina batun mutuwa na ne, na je wurin mutuwa na. In batun suku ne kuma na je wurin batun suku. A kare. Ai ba fada ba. Wai me? Hurmuzan wai me?
فاستيقظ عمر من أصواتهم.
Suna ta Umar ke ga, Umar ke ga, sai Umar ya tashi.
واستوى جالسا.
Sai ya zauna, ya daidaita yana zaune.
فقيل له.
Sai aka ce mai.
هذا الهرمزان.
Suka ce Umar, Hurmuzan da ka aike mu nan gashi nan, ga Hurmuzan.
فقال عمر.
Sai Umar ya ce.
ما حجتك؟
Umar ya ce, menene hujjanka?
وما عذرك؟
Menene uzurinka?
في نقضك العهد مرة؟
Bayan mu da kai mun yi alkawari, ka sassaba alkawari, menene hujjojinka da dalilanka?
فقال الهرمزان.
Sai Hurmuzan ya ce,
أخاف أن تقتلني قبل أن أخبرك.
Ya ce, ina so yi magana, amma yanda nake kallon ka, ina tsoron kaka kashe ni gabanin magana.
قال.
She Umar ya ce,
لا تخف ذلك.
Ya ce kaka ji tsoron kashe ka, tunda ina maka tambayoyi ban kashe ka.
فطلب الهرمزان الماء ليشرب.
Shehu Rumzan ya ce a bani ruwan sha.
فأتي بالماء.
Shi aka zo mai da ruwa.
فأخذه.
She ya karɓi ruwan.
وجعلت يده ترعد.
Eh?
وجعلت يده ترعد.
Da aka bashi ruwan, she hannun shi tar'adu, hannun na girgiza, yana vibrating, yana vibrate. Aha.
وقال: إني أخاف
She ya ce, Ya ce ina tsoron Umar, ina tsoron idonka.
أن أقتل وأنا أشرب.
Ya ce ina an uktala.
وأنا أشرب.
Ya ce ina tsoron ina sha. Umar ya ce ya kace girgiza? Ya ce ina tsoro ne kar ina cikin sha a soka min wuka.
فقال عمر: لا بأس عليك حتى تشرب.
She Umar ya ce mai, Ya ce in ma na maka wani abu, ka sha ka kare sannan maka wani abu. Shi yasa sha har in ka sha ruwan, in ma wani abu ya same ka, she bayan ka sha ruwan. Shi yasa kwantar da hankalinka ka sha ruwan. Da ya ji kaman in an taba shi she bayan sha, she ya me?
فألقى القدح.
She ya jefar da ruwan.
والماء فيه.
Ruwan na ciki.
ولم يشرب.
Bai sha ba. Allahu akbar. Kun san ma'anar maganan ga? Umar ya ce mai ba, da zai sha ruwan, she jiki na girgiza. She Umar ya ce ya kake vibrating? Ya ce ina tsoro ina cikin shan ruwan ka kashe ni. She Umar ya ce mai ba, in dai ruwan ga kake tsoro wurin sha a kashe ka, na baka garanti komi bai samun ka she in ka sha ruwa. She ga kama a an ce mai ba a taba shi she in ya sha ruwa, she zubar da ruwan. Wato yanzu she ya sha ruwa sannan taba shi, shi ko bai sha ruwa ba. Kun gane karatu? She Umar ya ce mai?
فقال عمر: أحضروا له ماء.
She Umar ya ce masa, Da ya yadda ruwan, she Umar ya ce ku kawo mai sabon ruwa.
ولا تجمعوا عليه القتل والعطش.
Umar ya ce ka ku gama mai kishin ruwa da mutuwa, she ka sha ruwan, aka mai sabon ruwa. Sha ka kawo sabon ruwa.
فرفض أن يشرب الماء.
Da aka kawo sabon ruwa aka ce wurin zan sha ruwa, ya ce ban sha.
فقال له عمر: إني قاتلك.
She Umar ya ce me? Ya ce Umar ya ce to na kashe ka.
فقال الهرمزان:
She Hurmuzan ya ce Umar,
إنك أمنتني حتى أشرب ولم أشرب بعد.
Ka ce she na sha ruwa kan nan ka kashe ni fa. Ka riga kai alkawali in ma na mutu she bayan shan ruwa, tunda ban sha ruwa ba.
فقال أنس بن مالك:
She Anas bin Malik na wurin.
صدق يا أمير المؤمنين.
She Anas ya ce Umar Amirul Muminin, Hurmuzan ya fi ka gaskiya.
Allahu Akbar.
Kai, kun san sabai sun gagara. Ya ce Umar, Hurmuzan ya fi ka, amma ka gan damu ne. Kai, reni ne.
فقال عمر: ويحك يا أنس.
She Umar ya ce, Ya ce hai Anas, wai haka Anas, Anas kama baki. Wani magana kake haka? Na'am.
أنا أؤمن من قتل مجزأة والبراء.
Wanda ya kashe Bara da Majza'a shi zan ƙyale.
ثم أقبل عمر على الهرمزان.
Sai Umar ya juya ya duba Hurmuzan.
وقال له: خدعتني.
Ya ce, Ya ce ka yaudare ni, wato kayi ka bar an baka ruwa, ka bar na buɗe baki na maka alkawari ban kashe ka she ka sha ruwa, she ka zudda ruwan kai, wato kai baka shan ruwa, yaudara kenan. To amma zan gaya maka wani abu.
والله لا أنخدع إلا أن تسلم.
Ya ce na ransa da Allah ba min yaudara, in kana ganin ka samu wani abu to ba abin da za ka samu shin kai musulunci.
فأسلم الهرمزان.
Hurmuzan ya ji, ai kaga farko an ce in bai sha ruwa ba ba kashe shi. She nan ga ya ce kuma Umar ya ce ban jin komi she musulunci. She ya ji in ya musulunta magana ya kare ko? She ya me?
فأسلم الهرمزان.
Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shikenan Hurmuzan ya musulunta. Ya ba ya ma nan mutuwan Bara da Majza ya kare. Magana ya kare. Al-islamu
يجب ما قبله.
Ya kare. Shi yasa yanzu ka ji mamaki fa. In lalle Bara kamar da muke fata mutanen gidan aljanna ne da shirin Majza. Sannan Hurmuzan kuma shi ma yayi aikin kirki Allah ya sa shi aljanna. Su duka sun je su gamu gidan aljanna. Ko? Su yanzu sun san wanda ya kashe su za shi wuta, su gamu da shi kuma me? Wurin zaka san wane ne Allah, haka kabbara kana Allahu akbar. Allah ya gagara. Bayan da mu muke abu haka Allah ke yi ba. Bayan da Wahshi ya zauna gaban manzo Allah ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. She manzo Allah ya ce ikon Allah. Ya ce ku yi mamaki abu guda. Hamza zai ga Wahshi cikin gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Har Wahshi kuma na gaya ma Hamza kama, a ya kai ka zo? Ya ce a bayan kan na nima na musulunta. Shi yasa bayan labarin gaya muku, kaka yi tunani don mutum ya shiga cikin wani mummunan hali ko wani laifi ya kare kenan. Ana iya Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sake mai wani yanayi, ya bullo cikin wani halin da kai wani bi ma da kake tunanin ba kai wani laifin ba, Allah ya mutunta shi fika. Ina karanta wani tarihi shekaran jiya, ina ga masu Alhaji Baba ta wannan tarihin. She muna fira cikin maganan, sai na yi addu'a na ce Allah ya muna gamonkatar. To da na yi addu'an gamonkatar, sai ni ko na taɓa karanta tarihi, na san ma'anan, na ji wannan tarihin nan. To sai Alhaji Baba ya ce amin. To ni ko Alhaji Baba na san shi, ko me na tambaya ya sani. Na ce ya ma'anan gamonkatar? Ya ce to wannan shi. Na ce baba ni na sani, barin ga maka. Kaga shi Katar, maluma Hausawa suka ce wai shahararren barawo ne, wani shahararren barawo ne, ana ce mai Katar. To shi rana ɗaya ya zauna ya nazari, satan shi yau masallaci zai yi. Shi yasa ya shigo cikin masallaci cikin dare, ya shigo ya yi sata cikin masallaci. Ya shigo malam, ya shigo zai duba ya kwashe ma masallaci kaya, shi ya ji jama'a na zuwa, mutane na zuwa wurin ƙarfe 1 na dare. Ya ga za a shigo masallaci, shi ya kabbara Allahu akbar, shi fara sallah, shi Katar ya ta sallah. Da aka shigo masallaci, shi ga sarki da fadawa ne. Kuma da suka shigo, shi Katar ya aza sun zo sallah ne, ashe ba sun zo sallah ba ne, shi suka zauna suna kallon shi. Shi ya ce a wanga saboda ni aka zo, shi ya kara sallah, yayi sallah, yayi sallah, yayi karatun sallah, yayi ruku'u mai kyau, yayi sujjada mai kyau, sarki na kallon shi. Da ya gaji, shi ya ce ka yanzu ne barin sallama, na gaji, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Shi sarki ya ce to ku doke shi mu je gida. Shi aka ci kuku ga Katar. Da suka je gida, suna kaiwa gida, sarki ya bar aka ba shi wurin kwana mai kyau, aka kawo mai kayan sarauta ya sa, aka ba shi abinci ya ci, ya kwanta, aka ta hidiman shi har gari ya waye. Sannan sarki ya tara manya ya kawo Katar, ya ce to yariya na ta girma za ta yi aure, lokaci ya kai a daura aurenta. Ni kuma maluma sun bani shawara kaman in nemi bawan Allah mai sallan dare.
Allahu Akbar.
Kaman karatun ya kare ko. Shi yasa ni kuma da na zo masallaci na ce to sallan dare dai bari in je 2 o'clock ko? Ai 2 o'clock dai baka gar wannan sallah cikin masallaci 2 o'clock. Ka san dai wanda zai tashi cikin masallaci yana sallah na dare cikin 2 dai ya mai sallan dare ne.
Na'am.
Ashe shi Katar sallah ba sallah ya kawo shi ba, shi sata ya zo yi. Shi yasa shi sarki da ya bullo shi zai suke ga Katar. Shi ce to kai kuma na zo na iske kana sallah, shi yasa yariya ina son baka ita aure. Shi aka doke shi, aka doke ta, aka gama da Katar, ba shahararren barawo kuma na masallaci. Sarki ya duba kuma cikin daularsa wani gari, ya yanka garin, ya ce na baka sarautan garin kai da yariya na.
Allahu Akbar.
Shekatar ya faɗi ya yi sujada, yana kuka ya ce Allah, na zo sata ne cikin gidanka, ya dace har na zo ina sallah, sallan kuma na karya. Ta amma duk da shi duba irin daraja ni da mutunta ni da kai, ni da sata ya kare.
Allahu Akbar.
She Bahaushe ce Allah ka muna gabon Katar. To kaga barawo ne, amma da Allah ke son shirye da shi, duba ranan shiryar da shi, shi Allah ya ɗaukaka shi. Shi sa ka iya kana kaga wani dan iska, wani kai kana ganin wai dan iska ne, wallahi wallahi an iya abin da Allah ya tanadar masa duniya da lahira ya fi naka. Yasa ku barbar muna ganin kanmu, don muna yawan don muke yawan masallaci, muke yawan wa'azi, mun fi kowa. A kaka yi tunanin don ba ganin wurin wani, an iya ba a ganin wani wurin wa'azi, amma wallahi ya fi ka imani.
Allahu Akbar.
Wallahi wallahi an ya ba ganin wani wurin tafsiri, amma ya fi ka son Qur'ani. Kai zai yi wa kana jin Qur'ani munafunci ke zuciyanka, amma shi bai zo ba, amma zuciyar shi ya me mutma'innun bil iman. Shi sabai Allah ku barbar muna rena mutane. Lamarin mutane hannun wa yake? Hannun Allah. Shi yasa kaga Hurmuzan ya kashe Bara, ya kashe Majza'a, Wahshi ya kashe Hamza, amma Allah ya ce duk da sun kashe Hamza, duk da sun kashe Bara, duk da sun kashe Majza'a, ni Allah na kaddara 'yan gidan aljanna ne.
Allahu
Waye isa yayi tambaya Allah? La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Allah. Sheikh ga Hurmuzan ya musulunta, wa hasuna islamuhu, ya zama mutumin kirki kuma. Bayan yaudara ya bar aka kashe mutane fiye ga dubu dubayya, ya yi yaudara, ya koma nan, ya koma nan, ya koma nan, ya kashe Bara, ya kashe Majza'a, ya komo Madina, ya yaudari Umar. Bayan wannan kuma ya yi musulunta, aka kuma yafe mai. Don Allah, in ba Allah ba wake wanga abin? Amma nan ga wani abu kadan mutum zai yi ko wani laifi, shikenan an riga mun bashi death sentence, ya kare. Yasan kaga mutum cikin mummunan hali, yi mai addu'a Allah ya fi da shi. Kai kuma ka roki Allah, Ubangiji Allah ya kare ka. In kaga mutum zai shiga cikin wani kunya, ka roki Allah, Allah ya kare shi, ka rufe asiri. Kai ma ka roki Allah kar irin wanga abin kunya yayi me ya cika da kai. Amma mu in kaga ana fira na dariya, magani shi kenan an samu wani. Kullun ina tunasar da mu wanga abin. Intabahtum minan nawm washtaghaltum bi uyubin nas thumma taraktum uyubakum.
اشتغلتم بعيوب.
Aslama sheshe ya musulunta, Hurmuzan ya musulunta. Ustaz, sauran na ƙarshe.
ولما قيل له
Sai aka ce ma Hurmuzan,
لم لم تسلم من قبل؟
a'a, ya baka musulunta tunda muka kama ka tun farko, ya baka musulunta ba?
قال: خشيت أن يقال أسلم خوفا من السيف.
She ya ce, ya ce na ji tsoro ne ka ku ce na musulunta don tsoron takobi. Ina son zan musulunta bayan na yi gwaji na nuna ni namiji ne. In zan musulunta, musulunta da son zuciya na, kada a min zaton na musulunta ne don ka a kashe ni. Shi yasa na jira har na kai gaban Umar. Dama gabanin karɓi ruwan da komi na riga na yanke shawara ina son musulunta, amma timing, timing. Shi yasa ko me kake yi, timing is very very important. Timing. Shi ce timing nan ne. Ban son yi musuluncin da wata rana za ku ta nuna ku ce wanga mutuwa ya hana, mutuwa ya sa ya musulunta. La, ban son wannan. Khashitu an yuqal aslama khawfan as-sayf.
خوفا من السيف.
Allahu akbar. Wanga shine tarihinmu na addinin musulunci, hikbatun min tarikh.
من التاريخ.
Kisa wanga shine fathu Tustar wasus.
والسوس.
Yanzu za mu je Amur Ramada. Amur Ramada, an yunwa, akan yunwa, akan yunwa. Sai da Umar yana zana wasika, yana aika da sauran shugabannin addinin musulunci da suke santsani da garnuka da wato garruka, sannan kuma da ƙasashe, ku zo ya gautha, ya gautha, ya gautha li ummati Muhammadin, ya gautha li ummati Muhammadin. An yunwa har Umar ya zana wasika yana ce ya gautha, ku zo ku ceci al'umman manzon Allah, yunwa zai kashe mu. Wannan shekarar da aka ambace shi am ar Ramada. Me yasa aka ambace shi amur Ramada? Shine karatunmu in mun sake komowa sabon sati insha Allah. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna jitinaba. Allahu akbar, Allahu akbar. Bayan Allah, jiya na son yi wani magana amma she saboda lokaci ya riga ya kure kan mimbari ban yi wannan magana. Akwai wani video da aka turo min. Akwai wani taimako, kagan samari mu in suka pushin ka dole ka shiga ciki. Mun gane. Video aka turo muna, akwai wani dan mu yana tafo tafo, wallahi zai makance. In kaga video nan ka inda kana da imani baka kyalewa. Wallahi zai makance, in man bata da shi baban bai da shi. Kuma aikin da za masa an ce in ba kawo kuɗi ba 7000 Ghana cedi ya kare. To ban sani ba ko an samu kuɗin duka ko ba samu ba. An gaya min kwana 3 kenan. Roƙonku nike, na gama ku da Allah. Kun ga ido kenan fa, duba. Ba wai ya zo duniya makaho ba, wanda ya zo duniya makaho nashi daban. Amma ka zo ka gani, ka gani, ka gani, kaga in baka gani ba, in ji Hassan ce eniyan huwan ya tayi. Inda abinda baka gani ba bai da me, bai da ban haushi. Abinda baka gani ba ba damuwa ciki. Amma ya zo ya gani, ya ga amfani ido. Kuma an ce wai yana buga ball ko? Ya buga ball. Ido guda ya bata, wan kuma zai tafi. Da Allah zai ba mu idanuwanmu, zan tambaye ku nawa muka ba Allah ya ba mu ido? Ba shi. Nawa muka ba Allah Allah ya ba mu ido? Ba shi. Firi Allah ya ba mu. Ya aiki mala'ika ya shiga cikin mahaifan.
Bayan da mala'ika ya shiga cikin wannan mahaifan, mala'ika ya je hura rai, ya fidda kunni, ya fidda baki, ya fidda ido, aka yi komi. Allah ya ce fa khalaqna al'izama lahma ko thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. She gashi ya zo duniya, jarabta ya zo. Dan adam da ya dabara zai iya mai dabara a samu idon yanda ake so, ko ma a samu idon da dabara. Wai she an bashi 70 million, 7,000. She an bashi nawa? 7,000 Ghana cedis. To ina roƙon Allah, Allah ya sa an samu. Tama bayan Allah, in dai ba a samu ba, na gama ku da Allah, na gama ku da Allah. Irin wanda Allah ya ba su arziki masu yawan nan, akwai su suna kasan Ghana, wai su suna kasan Saudiya, wai suna kasan Europe, wai su suna kasan America. Bawan Allah, ka iya in kaman kana England, in ka ba da 1000 pounds kurum, Allah ya ba wa bawan Allah ido. Eh, insha Allah. In kana Europe ne, in ka ba da 1000 euro. In kana America ne, in ka ba da $1000, magana ya kare, wani abu kadan zai saura. Shi yasa na gama ku da Allah, na gama ku da Allah. Wannan samarin nan na farko, mu nan Darul Hadis muna addu'a Allah ya bashi lafiya. Ubangiji Allah ya bashi lafiya. Maganan nan Ubangiji Allah ya sa kai saye ma a wayi gari a ce lafiya ya zo.
Amin.
Domin wanga wa ma zalika ala Allah wa kana zalika ala Allah yasira. Amma in ba samu haka ba, don Allah mu samu mutum guda da zai ce ni idon wannan bawan Allah nan cikin arzikin da Allah ya bani na ba da taimako a masa jinya ya samu lafiya. In ba haka ba kuma, wanda zai iya ba da 100 ya bayar, wanda zai ba da 1000 Ghana cedis ya bayar, wanda zai ba da 2000, wanda zai ba da 3000, wanda zai ba da 200, wanda zai ba da 500. Don Allah mu hada ƙarfi da ƙarfe, mu tattara mu ba wannan dangin nan, Allah rufa musu asiri. Domin kaga ana iya yi jinya a ba da kuɗin hospital, bayan an ba da kuɗin hospital sha koma kuma kuɗin magani, bayan wannan kuma a koma wanda za a ci ma. In ka je ka duba wurin kwanciyar ma, shi ma dabara ne. Babban samari ya tashi ya fashe da kuka da na ga video kaka ya fashe da kuka. Shana ba shi hankuri, malam ya hankuri, ya hankuri, al'ummar musulmi sun taimaka maka. Na gama ku da Allah, in dai kana da ido, Allah ya baka ido bai karɓi komi ba kuma ya kara maka arziki, to ka ji tausayin wanga bawa Allah ga ka cire cikin abin da Ubangiji Allah ya baka kake so. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal. Kaga taimakon da Allah ma ke neman mu taimaka, Allah bai neman kuɗin mu, yana neman mu cire kuɗin ne kuma ba ɗan wayen mu. Kuma in mun cire mun taimaka, Allah ce zan saka muku. Akwai wani banki, bankin Allah ne, ba wanda zai sa maka kuɗi ciki shekai da kanka. Kaga duk abin da muka tara nan, da wanda na sa, da wanda ke hannuna, da wanda na gina, da wanda nake hawa, wallahi yanzu na faɗi na mutu, dangi na za su zo su yi gogoriyo. Amma kaga wanda yanzu haka zaka cire $100, $200, 50 euro ka bayar, ka saka cikin bankin Allah, danginka ba su yi komi ciki. Kana mutuwa za a biyo ka da shi. Duk abin da za ka bayar da mun saka ka tafo, ya zo ya zauna gari kare shi za ku yi fira har. Domin ya tabbata cikin hadisin Bara ibn Azib ko Ustaz, hadisin Bara ibn Azib ya tabbata bayan an shimfide mutum cikin ramin kabari, an tambaye shi man rabbuka, ya ba da jawabi, ma dinuka, ya ba da jawabi, man nabiyuka, ya ba da jawabi, ma kitabuka, ya ba da jawabi. Sai Ubangiji Allah ce fa yunadi munadi min sama, manzo Allah na babu labari, sai mai kira yayi kira daga sama, an sadaka abdi afrishuhu min aljanna wa albisuhu min aljanna wafta'u lahu baban ila aljanna. Bawana yayi gaskiya, bawana yayi gaskiya, kuma yi shimfidan gidan aljanna, kuma shi tufafin gidan aljanna, a buɗe mai ƙofa gidan aljanna, za a buɗe mai yana kallon gidan aljanna. Bayan ai wannan kare mun bisa mutum kenan tafufa yana zaune cikin ramin kabari shi kade. Manzo Allah ya ce she kyakkyawan halitta ya zo, kyakkyawa da ya bullo, sai wanda ke cikin ramin kabarinsa ya ce huskanka ba abin da yake kawowa sai jin daɗi. Wane ne kai? Ya ce baka sani ba, duba ni da kyau. Shi ce ban san ka ba. Ya ce ka san ni. Ban san ka ba. Ya ce ka san ni. Kai ne wa? Shi ce ni ne sallanka na dare, ni ne azumi, ni ne zakka, 1 cedi da ka bayar na ni kenan, Thousand da ka bayar ni kenan, $100, tentin da ka yi nan ni kenan, masallaci da ka gina ni kenan, rijiya da ka gina nan ni kenan. Allah ya hada ni, zan zo in zauna ni da kai mu yi fira mu more har lokacin da Allah ya ga dama.
Allahu Akbar.
Mu muna nan muna wayyo, kai kana jin daɗi, har ma kana cewa rabbi aqimis sa'a, rabbi aqimis sa'a, Ubangiji ka sa ayi tashin kiyama yanzu yanzu. Kai kuma kana cewa wayyo, kana bata mai lokaci kana cewa wayyo. Shi yasa bayan Allah duk abin da za mu bayar yanzu Allah zai aje mu da shi, ana fidda ranmu za mu gani, ya zauna da mu har cikin kabari. Sannan gobe kiyama kuma da shi za a doki a muna yafiya, a lulluɓe mu da rahma. Ubangiji Allah ya samu gidan aljanna. Shi yasa bayan Allah, yanda Allah ya muna alfarma, duk wanda Allah ya rufa mai asiri, ka rufa mun ga bawa Allah asiri. Duk wanda Ubangiji Allah ya rufa mai asiri, na gama ku da Allah, na gama ku da Allah, ku sa hannu aljihu ku taimaka, Ubangiji Allah ya taimaka muku. Allahumma ighfir li abdika Sheikh Tawfiq وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.